الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Wannan shi ne darasinmu na 11 a karatu wannan littafi na al-mu'taqadu sahih alwajibu ala kulli muslimin i'tiqadu, wallafar al'allama al-doktor Abdulsalam ibn Barjis rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, muna bayani ne akan rukuni na biyu daga cikin rukunan imani da Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shine al'imanu bil mala'ika, imani da mala'iku. To karatu ya tayi har inda muka kwana akan bayani game da Jibril alaihi salatu wassalam. Malam sai ya ce wa minhum Mika'ilu, daga cikin mala'iku akwai mala'ikan da ake kira Mika'il. Wa huwa, shi Mika'il ɗin nan shine almuwakkalu, wanda aka wakilta shi, aka ba shi aiki na kula bil qatri, da saukar ruwa, wa tasarifihi, da kuma jujjuya lamarin ruwa, ina ya kamata ya sauka, wani adadi ya kamata ya sauka, da jujjuya shi, ila haithu amarahu Allahu azza wa jalla, zuwa inda Allah ya yi umarni zuwa gare shi cewa ruwan su isa, ko zuwa inda Allah ya ma ruwan umarni cewa su isa. Kina wannan yana daga cikin aikin wannan mala'ikan. To sai malai ce akhraj al-imam Ahmadu, al-imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ya rawaito da isnadin shi a cikin al-Musnad, an Anas, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam, qala li Jibrila, annabi yake ce mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, mali lam ara Mika'ila dahikan qattu, me yasa ne ban taɓa ganin mala'ika Mika'ilu yana dariya ba? Wannan yana nuna cewa annabi ya ganshi sama da so ɗaya kenan alaihi salatu wassalam, ya ganshi so da yawa, amma kullum in ya ganshi bai taɓa ganin shi yana dariya ba. Shi ne sai yake tambayar mala'ika Jibril, wai me ke faruwa ne shi mala'ika Mika'ilu ban taɓa ganin shi yana dariya ba? Faƙala, sai Jibril ya ce ba annabi alaihi salatu wassalam, ma dhahika Mika'ilu munzu khuliqatin nar. Allah madaukakin sarki tun da ya halicci huta, to mala'ika Mika'il bai taɓa dariya ba, saboda ya ga abin da ya gani na huta, abin da ke tayar da hankali, wanda kaga Alkur'ani ya bada labari game da jahannama wurare da yawa, wanda dole in ka ji wannan karatun hankalinka zai tashi in dai kana da imani da jin tsoron Allah. To daga shi Mika'il sai ga cewa yanzu lokacin dariya ya ƙare, tunda Allah ya halicci hutar jahannama. Qala Allah ta'ala fi Mika'ila, Allah yana faɗa game da sha'anin mala'ika Mika'il a cikin Alƙur'ani. Allah ce man kana aduwwan lillah, duk wanda ya zama maƙiyi ga Allah madaukakin sarki, wa mala'ikatihi, da mala'ikun shi, wa rusulihi, da manzannin shi, sai ce wa Jibrila, da kuma mala'ika Jibril, wa Mika'il, kuma zai zamanto maƙiyi ga mala'ika Mika'il, to fa inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, aduwwun, shi ma maƙiyi ne, lil kafirina, wanda suke kahirai. Wannan aya sai ta nuna cewa adawa da Allah da kuma mala'ikun Allah kafirci, don wannan hukuncin ya hito ƙarara. Shi yasa a ƙarshen ayar Allah ya ce fa inna Allah aduwwun lil kafirina, sai ya kira waɗanda suke aikin, wanda su ne kahirai. Bai ce fa inna Allah aduwwun lahum, wanda ya zamanto maki ga Allah da manzo da mala'ika Jibril da Mika'il. Allah bai ce fa inna Allah aduwwun lahum, sai ya ce fa inna Allah aduwwun lil kafirin, dan ya bayyana da cewa ƙiyayya da Allah da kuma manzannin Allah da mala'iku wannan kafirci ne. Sannan kuma kun ga da ya ce wa mala'ikatihi, da mala'iku, Jibril da Mika'il suna cikin mala'iku. To wannan wani salo ne wanda Alkur'ani yake aiki da shi, wanda yake ɗauke da wata balaga. Shi ne idan an ambaci suna a dunkule, wanda ke da mahimmanci sosai sai a sake keɓance su da ambato.
Dan a nuna girman su da muhimmancin su. Tanazzalul mala'ikatu, sai aka ce war ruh, wanda shine Jibril, tare da cewa mala'ikun Jibril yana cikin su, amma sai aka ware shi aka ambace shi dan a nuna girman shi da ɗaukakar shi cikin mala'iku. Da haka wannan aya sai zama tana nuna cewa girman mala'ika Jibril da kuma girman mala'ika Mika'il. To wa minhum, daga cikin mala'iku kuma akwai Israfilu, wa huwa shine almuwakkalu, wanda aka wakilta shi bisuri da ƙaho, shi ke busa ƙahon da za a yi tashin kiyama. Yanfukhu fihi thalatha nafakhatin, zai hurawa, zai busawa a cikin ƙaho so uku, bi amri rabbihi jalla wa ala, da umarnin Allah za yi wannan hura wannan ko busa nan guda uku. Na farko shine nafkhatal faza'i, busa wanda za a yi wanda za a rikice a hargitse. Wa nafkhatas saqi, da kuma busa wanda za a some, duk wani mai rai zai suma, illa man sha'a rabbuka, sai dai wanda Allah ya ga dama. Sannan wa nafkhatal qiyam, da busa wadda za a yi wadda kowa zai tashi ya miƙe ya tsayu li rabbil alamina, domin Allah madaukakin sarki. Yawma yaqumun nas li rabbil alamin, domin hisabi sai kowa ya tashi. Kenan busawan guda uku ne. Na ɗaya za a busa duk duniya ta hargitse, hankali ya tashi. Sannan a ƙara busawa, busa da za ta sa kowa ya some daga cikin waɗanda suke raye. Sannan busawa ta uku wadda za a busa da kowa zai taso gaba ɗaya domin a tsayu a gaban Allah saboda hisabi. Malai cewa haula'i thalathati min al mala'ika, waɗannan guda uku daga cikin mala'iku, da Jibril da Mika'il da Israfil, humul ladhina zakarahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, su ɗin nan dai su ne mala'ikun nan da annabi ya ambace su alaihi salatu wassalam fi du'a'ihi, a cikin addu'ar shi da yake yi min salatin laili, a cikin sallar dare, da yakan ce: Allahumma rabba Jibrila, ya Allah ubangijin mala'ika Jibril, wa Mika'ila da Mika'il, wa Israfil da Israfil, fatirar samawati wal ard, wanda ya ƙagi halittun sama bakwai da ƙasa, alimal ghaib, ubangijin da ya san abin da yake ɓoye, wa shahada, da abin da yake bayyane, anta tahkumu baina ibadik, Allah kake hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifun, a cikin abin da suka kasance suna yi na saɓani. Sai ya ce ihdini, Allah ka shiryar da ni, limakhtulifa fihi min alhaqqi, cikin abin da duk aka yi saɓani a kai, Allah ka shiryar da ni zuwa ga gaskiya a ciki, bi iznika, da izininka, innaka tahdi man tasha, Allah kai ke shiryar da wanda ka ga dama, ila siratul mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Malai ce rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi ne. Da haka wannan addu'a tana daga cikin addu'o'i na buɗe sallah da annabi yake a lokacin qiyamul layl alaihi salatu wassalam, a cikin sallar dare, kuma tana kumshe da ma'anoni masu girma. A ciki akwai tawassuli da Allah madaukakin sarki, da yabon Allah madaukakin sarki, da kuma roƙon Allah ya sa ka dace da gaskiya a duk lokacin da aka yi saɓani. Kamar yadda muka saba gai, shi saɓani daman dole za a same shi cikin mutane. Wala ya zaluna mukhtalifi, yan adam ba za su gushe ba, kullum cikin saɓani suke. Za a samu saɓani, dole za a samu musulmi, za a samu kahiri, dole za a samu Ahlus sunna, dole za a samu dan bid'a. To amma abin da ya kamata ya hi damuwarka shine in an yi saɓani, kai a ina kake, akan daidai kake ko kan bata? To abin da ya kamata ya hi damuwarka shine kai fatan kasantuwarka akan gaskiya, ka roƙi Allah ya sa ka dace da gaskiya ko a ina take ko tare da wa take. Malai ce rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa fi sunanin Nasa'i, ya tabbata cikin sunan na al-Imam Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i rahimahullah, an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, cewa Aisha tana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa daga cikin addu'o'in shi: Allahumma rabba Jibrila, ya Allah ubangijin mala'ika Jibril, wa Mika'il, ubangijin mala'ika Mika'il, wa rabba Israfil, da kuma ubangijin Israfil, a'udhu bika, Allah ina neman tsari a gurinka, ka tsare ni, ka kiyaye ni, min harrin na, daga zahin huta.
Saboda wutar jahannama wuta ce wadda take mai zafi sosai. Wa min azabil qabri, kuma ka tsare ni daga azaba ta kabari. To sai ce wa minhum, daga cikin mala'iku kuma akwai malakul mauti, akwai mala'ikan karɓar rayuka, mala'ikan mutuwa kenan. Wa huwa al-muwakkalu, shine mala'ikan da aka wakilta bi qabdil arwahi, wajen karɓar rayuka. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa qul, ka ce musu, yatawaffakum, yakan karɓi rayukan ku ne lokacin da kuka zo mutuwa, malakul mauti alladhi wukkila bikum, mala'ikan mutuwar da aka wakilta a kanku domin karɓar rayuwarku. Thumma, bayan wannan, ila rabbikum turja'un, zuwa ga Ubangijinku za a mayar da ku. Kaga wannan aya din ta tabbatar da cewa akwai mala'ika wanda Allah ya kira shi da malakul maut, aikin shi ne karɓar rayuka. Ya zo a cikin Isra'iliya cewa ana ce mishi Azra'ilu, amma wannan bai tabbata ba a sunna, a hadisi ingantacce, a labarun Banu Isra'ila ne kawai. Qur'ani abin da ya kira shi shine malakul maut. To duk waɗannan mala'iku wajibi ne musulmi ya yi imani da su, tare da cewa suna cikin babi na me? Asali suna cikin babin alghaibu, abin da yake ɓoye. Kamar yadda muka yi bayani a baya, imani da gaibi yana daga cikin usulul iman, gimshikan imanin da zai sa musuluncin kai inganta. A musulunci, a da'awar annabawa da Allah ya aiko, akwai al'imanu bil ghaibiyat. Akwai ababen da hankalinka bai iya hararo su, ko ya hararo sai dai a dunkule. Akwai abin da tunaninka bai iya kai gare su, sai dai labari ya zo ma daga annabawa. Kuma wajibi ne kai imani ka karɓa in dai musulmi kake. Wa minhum, daga cikin mala'ikun na akwai almala'ikatul muwakkaluna, mala'ikun da an wakilta su bi hifzi bani adama, su rinka tsare 'yan adam, fi kulli halatihi, a cikin duk halin da ɗan adam yake, yana cikin balaguro ko yana zaman gida, yana a barci ko yana a hulke, akwai mala'iku wanda aikinsu shine su rinka ba da tsaro da kariya ga 'yan adam. Kaga wannan daga cikin abin da zai ƙara tabbatar maka, ka dubi ɗan adam, in dai kana da rai baka mutu ba, in za ka iya yin kwana 10 kana barci baka holka ba, ƙwari ha ba za a gan su sun shiga jikinka ba, ko bakinka ko hancinka ko kunnuwanka ba, kun ba za ka kumbura ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma mutum yana mutuwa, wannan tsaron na mala'iku da Allah ke sa tare da kai da sauran an janye su kenan. To da an ba da kwana ɗaya, biyu, uku, ya isko gawa, sai ya isko jikin ya canza, wani lokaci ma ƙwari sun taru kan mutum da sauransu, saboda wannan tsaron yanzu babu shi. To da haka akwai mala'ikun da Allah ya wakilta da suke tsare mutane min hillin, a lokacin da suke zaman gida, wa safarin, da lokacin da suke cikin balaguro, wa naumin, da lokacin da suke cikin barci, wa yaqazatin, da ma lokacin da suke hulke. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa sawa'un minkum, daidai ne daga gare ku, man asarra alqaula, wanda ya ɓoye maganar shi, wa man jahara bihi, da ma wanda ya bayyanar da ita. A gurin Allah daidai ne abin da duk za ku yi, ɓoye magana ne ko bayyana, daidai ne a gurin Allah. Me ma'anar daidai ne? Babu bambanci, duk yana sane da su, ya sani. Da haka wa man huwa mustakhfin bil laili, da ma wanda yake ɓoyewa da duhun dare ya aikata wani aiki. Galibi za ga masu mugunta ko masu kulle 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 sun yi son dare, saboda me? Saboda ɓuya da duhun daren nan. To a gurin Allah da dare kai ko da rana duk ɗaya ne, babu bambanci. Wa man huwa mustakhfin bil laili, da wanda ma yake ɓuya ya ɓoye kanshi ya suturce kanshi da duhun dare, wa saribun bin nahari, da ma wanda yake bayyanar da aikin shi a cikin yini. Duk guda ɗaya ne a gurin Allah, yana ji, yana gani, yana sani, yana sane. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Shi dan adam ɗin nan, lahu, Allah ya sanya mishi mu'aqibatun, mala'ikun da saura na tahiya saura na maye gurbin su wajen kula da dan adam din. Mu'aqibat shine idan wannan tawaga ta mala'iku ta sabko suka yi lokacin da aka ba su yi, sai su ɗaga waɗansu su shiga gurinsu, shine suna mina suna abin nan masanyar juna kenan.
Wanda za su tsare ɗan adam ɗin nan, min bayni yadayhi, a gaban shi, wa min khalfihi, da kuma ta bayan shi, yahfazunahu, suna tsare ɗan adam ɗin nan, min amrillahi, daga umarnin Allah wannan yake. Kamar yadda za mu zo mu karanta, za ku ji Abdullahi ibn Abbas yana cewa mala'ikatun yahfazunahu min bayni yadayhi wa min khalfihi, mala'iku wanda suke tsare ɗan adam ta gaban shi da ta bayan shi. Amma fa idza jaa qadaruhu khallu anhu, idan kaddara Allah ta zo to sai su watse su barka, sai kaddara ta sauka a kanka. Sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, la yughayyiru, baya canza, ma bi qaumin, wani hali wanda ke ga mutane ba zai canza shi ba, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai su mutanen sun canza kawunansu. Al'allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullah yake cewa wannan aya ɓangare biyu malamai ke mata fassara. Fassara ta farko, idan mutane na cikin kwanciyar hankali ko suna cikin ni'ima ko suna cikin zaman lahiya, to Allah bai ɗauke wannan ni'imar kai tsaye ya kawo musu kishiyar ni'ima sai in su suka lalace, sai in su suka tsokano ma kansu musibar da za ta sa Allah ya ɗauke ni'imar. To haka ɗaya ɓangaren fassara ta biyu ɗin kenan, idan mutane suna cikin wahala ko suna cikin kunci ko suna cikin damuwa, Allah ba zai ɗauke musu wannan kuncin da damuwa ba sai sun tuba sun gyara kansu. Dan daman wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, abin da muke yi shike tsokano mu da bala'i. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, banna ta bayyana a cikin teku da saman doron ƙasa saboda bannar da mutane ke aikatawa. To in an shiga matsatsi, to yana son Allah ya ka canji, to sai a tuba a koma zuwa ga Allah a gyara. To sai ka ga daga cikin kurakuran waɗansu daga cikin musulmai a yau shine ba sa tsammanin ma halinsu ne ke sa su matsala, inda suke dubin matsalar daban, inda take kuma daban. An fahimci wannan? Ko kuma ga duk lokacin da wata matsala ta zo, to kowa zai tunkuɗe matsalar daga kanshi sai ya ɗora ma wani. Talaka sai ya ce matsalar shugabanni ne, su ne suka kawo matsalar, sai ya ɗora ma shugabanni. Su kuma shugabanni su ma su ɗora ma wani. Haka kowa na ta shiwa wani da matsalar, kowa bai da shi ke da matsala ba. To ba da za a yi ta matsalar kenan. Duk matsala in ta taso, to kowa ya binciki kanshi, ina kake da kuskure, ina kake da laihi, ina kake da zunubi, ka tuba. Talaka ya tuba, shugaba ya tuba, mai kuɗi ya tuba, mai sarauta, kowa ya tuba, to sai ga Allah ya kacin shi. Amma in muna yadda muke ba mu canza ba, to ko mun canza waɗansu ababe, in dai ba mu muka canza ba, to ana nan gidan jiya. An fahimci wannan? In ka ɗauki misali yanzu tarihin ƙasar nan, an yi shugabanni da yawa yi tun daga lokacin Jori har yau. Duk shugaba in ya tahi, in wani ya zo, me ake tsammani? Sai a ce zai ɗara na baya. Sai ga shi ma ya zo ya huce, ba yi komai ba. Wani ma ya zo, a to yanzu tun da wani ne za a samu canji, shi ma haka zai huce, ba wani canji. Saboda mu ɗin ne matsalar mun ƙi gyaruwa. Shugaban ne kawai aka canza, da aka canza shi kenan, wannan ya zo da sabbin ministrorin shi. Mu ɗin mu ne sabbin ministrorin da duk shugaban duk daga cikin mu suke, mu ɗin mu ne, ba abin da ya canza. Ya za a samu canji? Mai sata yana nan yana ci gaba da satar shi, mai dawwara yana ci gaba da dawwarar shi, mashayi giya, mai shirka, mai bid'a, kowa yana nan, babu wani canji da muka canza. To haka kasan ma ba za ta canza ba. Da haka duk lokacin da ni na zo na ga wayannan masana yan fashin baki sun zauna suna bayanin ga yadda za a yi, kawai tausayi ni suke bani wallahi. Saboda ba nan ba ne matsalar ta asuli, ba nan ba ne take matsalar ta asuli, an yada addini ne matsala ta asuli kenan. Wanda kaga wanda turawa suka lalata musu tunani, su gani suke ma ba za a ci gaba ma sai an maida addini gehi. Eh, shine ka san ai shine matsalar ɗaukar ilimi a gurin da bai cancanci ka ɗauke shi ba. Su turawa, musamman kiristoci, a tarihinsu in ka karanta tun kamin zuwa Annabi alaihi salatu wasalam tarihin kiristanci da kuma abin da ya zo ya faru na mulkin gurguzu da aka yi da zaluncin malaman coci da suka yi da kuma juyin juya hali da aka yi, saura revolution da aka yi ta France, abin da ya kai su suka yi wannan juyin juya halin kawai shine Sun ga cewa da gwamnati da malamai sun haɗa kai ana cutar su. Da haka sai suka bangashe gwamnatin, sai suka ce kuma an raba gwamnati da addini, gwamnati ba ta da addini daga yau, kowa ya je ya harkar siyasar shi, harkar aikin shi, harkar ilimin shi, addini daban, siyasa daban. To kuma musulmai sai suka yi karatu gurin waɗannan, wannan tunanin sai suka ɗauko suka zo da shi a ƙasar su. Sai ga ƙasa mutum 100 ba ɗaya musulmi ne, amma a constitution ɗin ƙasar an ce ƙasar laïque ce, ba ta da addini, tahiyyar ta daban, addini daban. Kuma tun daga shugaba har planton duk musulmai ne, amma kuma an ce ba ruwan ƙasar da addini. Kuma shi wanda ya shinhiɗa ƙasar, ya halicci su musulman, ya saukar da littafin da ya ce shi za a yi hukunci da shi a zauna lahiya, kuma mun ƙi mu yi, kuma muna roƙon shi Allah ka sa a ci nasara. Kaga muna yaudarar kanmu. An fahimci wannan? Da haka addinin nan dai da waɗansu suka rena, sai an koma gare shi, nan ne mahitar take. A dawo a bi dokar Allah, a dawo a bi shari'ar Allah, a dawo a bauta ma Allah, to sai ga Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana zaman lahiya, ya kawo ci gaba. Kuma kullum, ko in ce so da yawa, ina ba ku misali da ƙasar Saudiya. Ba wata ni'imar da ake nema a yau a duniya wadda ba su da, ta ɓangaren arziki ko zaman lahiya ko ilimi ko ci gaba, duk suna da. Me ya ba su wannan? Wallahi kawai addinin nan da suka tsare ne, tauhidin nan ne da aƙida. Sai Allah ya sa ƙasar ta zauna lahiya. Ko kashin mutum baka gangancin kashe mutum, dan ka san da ka kashe kai ma zaka ziyarci lahira. Da haka kowa sai ya zauna lahiya. Shaguna ma in lokacin sallah ya ba sai ka ruhe ba, ka bar shagon ka buɗe ka je kai sallar ka, ya shiga ya sata. Saboda me? An tsare dokar Allah, an bi Allah, sai aka zauna lahiya. Amma in ba bi Allah ba, wallahi ba za a zauna lahiya ba, saboda ba za mu samu abin da muke so ba. Wa idza arada Allah bi qaumin su'an, idan Allah ya nuhi waɗansu mutane da wani abu wanda yake mummuna, fala maradda lahu, to ba wanda ya sai tunkuɗe wa mutane shi. Wa ma lahum, ko su ba su da, min dunihi, ko bayan Allah, min walin, wani mashibinci da zai jibinci lamarin su. Idan Allah ya nuhi waɗansu mutane da wani mummunan abu, ba wanda zai iya kare su daga wannan abun ya same su, kuma ba su da wani majibincin da zai jibinci lamarin su wanda ba Allah ba. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Malam Abdullahi ibn Abbas yana cewa fi qaulihi ta'ala, yana mai fassarar maganar Allah da yake cewa lahu mu'aqibatun, ya ce abin da ake nufi da ayar mala'ikatun, Allah yana da su mala'iku wanda yahfazunahu, suke tsare bawan Allah, min bayni yadayhi, ta gaban shi, wa min khalfihi, da mata baya. Fa idza jaa qadaruhu, idan kaddara Allah ta zo, khallau anhu, sai mala'iku su ƙyale dan adam din, sai kaddara ta same shi. Wa minhum, daga cikin mala'iku akwai alkiramul katibuna, masu karamci marubuta. Kaga waɗannan marubuta sun sha bamban da waɗancan almuwakkaluna bi hifzi bani adam, su tsaro ne kawai suke bayarwa. Amma su kuma alkiram alkatibun, su kuma aikinsu shine rubuta ayyukan da kake yi. In kai aikin ƙwarai su rubuta, in kai mummuna su rubuta. Wa hum alladhina yaktubuna a'mal al-ibad, su ne suke aikata, su ne suke rubuta ayyukan bayi, min khairin, aikin nan na alkhairi ne, wa sharrin, ko kuma aiki ne na sharri. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa inna alaikum, lalle akan ku ko a tare da ku akwai lahafizina, mala'iku da ke kiyaye ku, kiraman katibina, kiraman masu karamci ne, katibina marubuta ne, ya'lamuna ma taf'alun, sun san duk abin da kuke aikatawa. Ba inda zaka shiga ka aikata wani aiki wanda ba su san da shi ba face sai sun rubuta wannan aikin, ba za ka iya buya da gare su ba. Malai ce kad akhbar sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labari cewa annal baital ma'mur, wannan daki da ake kira albaitul ma'mur fi sama'i, wanda yake can sama, kamar ka ce kamar irin ɗakin Ka'aba a nan ƙasa, to akwai albaitul ma'mur a can sama. To wannan albaitul ma'mur din ya dukhuluhu, yakan shiga a wannan ɗakin ko a wannan wurin baitul ma'mur din. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, yusalli fihi kulla yawmin, kowace rana 70,000 malakin, mala'ika 70,000 ke shiga wannan ɗakin su yi ibada ko su yi ɗawafi. In sun yi sun gama, Thumma la ya'uduna, sannan ba za su sake dawowa ba, akhira ma alaihim, har zuwa ƙarshen lamarinsu. Wato misali, in suka wanda ya shiga ya dawafi so ɗaya ko ya shiga ibada so ɗaya, layi ba zai sake dawowa kanshi ba sai an busa ƙaho. Wannan zai nuna maka me? Yawan mala'iku kullum 70,000 ke shiga. To kaga wannan ya nuna maka cewa in ma wai kana ganin kamar abin da kuke na ibada kamar da yawa ne, kaga in ka kwatanta da na mala'iku za ka tausaya ma kanka. An fahimci wannan? Da haka mala'iku suna da ɗimbin yawa, ba wanda ya san adadinsu sai dai Allah. Wa man ankara wujudal mala'ika, malai ce duk wanda ya inkarin samuwar mala'iku, cewa akwai mala'iku, to faqad kafara bi ijma'il muslimina, wannan ya kahirce, ya zama kahiri bi ijma'il muslimin, duk musulmai kansu ya haɗu akan wannan, sun yi ittifaki. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa man yakfur billah, duk wanda ya kafirce ma Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikun shi, wa kutubihi da littafan shi, wa rusulihi da manzannin shi, wal yawmil akhir da ranar tashin kiyama, to wannan faqad dalla dalalan ba'ida, wannan ya bata bata wadda take mai nisa, ba bata ba ta kusa. Kaga daga cikin masu inkarin samuwar mala'iku akwai alfalasifa na filosof. Duk da yake ilimin falsafa, ilimin filozofi ana kasa shi ne gida biyu. Filozofi din da ya shahi abin da ya shahi science, harkar fizik, shimi, kirkire-kirkire, bahasi da bincike na abubuwan da suka shahi lamarin duniya, nan daban yake. Akwai alfalsafatul ilahiyya, haka suke ce mata, ko alfalsafatul a'la, falsafa mafi girma, shine abin da ya shahi babin addini da aƙidu da tattauna su. To matsalar da su filosof suka samu shine suna son su tattauna mawara a ɗabi'a, abin da yake bayan ɗabi'a, abin da yake waje ɗin nature, amma kuma da hankali ba da wahayi ba. Kasan za a samu matsala ai. Kana so ka saka baki ka yi magana game da abin da ke cikin sama ko saman sama, amma baka son ka yi aiki da aya kuma baka son ka yi aiki da hadisi, sai dai da me? Da tunaninka. Shi za ka ga a duniya babu wanda ya kai filosof tibka da warwara. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Mutum zai yi magana a nan, in ya ci shahi 10 a littafin shi kuma sai ya rusa ta, saboda surutai ne zalla, maganganu ne na ƙwaƙwalwa, tunani ne kawai. To filosof ɗin har waɗanda ake kira alfalasifatul muslimun, filosof musulman, musulman ma in aka ɗora maka aƙidar su a tire, in aka mai da ta abinci ba za ka ci ba, balle shi wanda ya ce bai ma yadda da Allah ba. Wannan da za ka ji su Ibn Sina, su wani Alfarabi, su Ibn Rushd Alhafid da makamantansu, su karan kansu aƙidunsu miyagu ne, ba masu kyau ba ne. Su masu kiran kansu musulman ne suka yi saɓani, wai annaba sun zo da gaskiya ko kuwa ba su zo da gaskiya ba. Wanda suka ce eh, annabawan sun zo da gaskiya, sai kuma suka sake tattauna da suka zo da gaskiyar, kamar yanzu Ƙur'ani, abinda muke karanta a zahiri ya bayyana ɓaro-ɓaro shine gaskiyar, ko shagube da habaici ne aka yi, kai za ka yi bincike ka gano gaskiyar. Kamar yanzu da Allah ya ce alhajju, me alhajju? Ziyara. Me ake nuhi da ziyara? Ka je kai hajji ɗakin Ka'aba. Shin wannan ne ake nuhi ko habaici ne aka yi ma, ko an gogi zana ne, ishara ce aka yi? Sai wani zo ce abin da ake nuhi da alhajju shi ne az-ziyara, az-ziyara al-maqsud biha ziyaratul mashayikh, ziyarar shehun ne, da haka shi bai haji. An fahimci wannan? Ko kuma ya ce maka abin da ake nuhi da az-zakatu kawai tsalkin zuciya, zakatun nafs. An fahimci wannan? To daga cikin filosofa akwai masu da wannan fara, su ne suka kirkiro wannan ilimin da kuke shi yan ɗariƙu na ce ma ilimin zahiri da ilimin batini. Sai su ce maka su gama garin mutane wanda ba su yi karatu ba, su za su yi aiki da shari'a zahiri, wa aqimus salata, je kai arwalla, kai ruku'i, kai sallah, saboda kai mai gama garin mutum ne. Azumi sai su ce ka riƙe baki, kar ka ci, kar ka sha sai rana ta wada, saboda kai gama gari ne. Amma su kuma suna da abin da ake kira ilimin batini. Duk abin da yake zahiri da kai kake gani, kasan shi akwai wani abu ɓoyayye, to su ne ƙwararru masanan shi.
Da haka sai ga mutum bai sallah, bai azumi, bai hajji, bai zakka, sai ce kai shari'a kake aiki da ita, su kuma haƙiƙa suke aiki da ita. Ilimi na zahiri gare ka, su kuma ilimi na batini gare su. To daga cikinsu akwai wanda suka ce mala'iku asuli ba wai wata halitta ce ba. Suka ce mala'iku kawai shine wannan wani ruhi ne da ake kimtsa ma, wanda za ka ji a ranka yana ƙarfafar da kai wajen gane gaskiya da fahimta. Su kawai wannan shine mala'ika. Aljani kuma sharrin da yake tare da kai ɗin nan, wanda za ka ji yana ingiza ka zuwa ga abin da bai, suka ce wannan abin da kake yi kawai shi ne aljani. An fahimci wannan? To kaga shi yasa sai ka ga su filosof ɗin wanda suka ɗauki iliminsu, wanda su ne almutakallimun. To su sun baro filosof, ba su shigo a shari'a, suka ka tsakiya sai suka tsaya. Da haka sai su ɗogo a can, sai suka tsakiya su tsaya, sai suka ɗauko daga filosof, suka ɗauko daga musulunci, suka haɗe a nan suke son su yi addini su kuma. To irin wannan ne za ka karanta mai aya, sai ka ce suratul jinni, sai ce a ai aljani ma asali ba abin da kake fahimta ba ne, sai ɗauko wacce magana ɗin ta filosof. To duk nassin da zai ce aljani na shiga jiki, sai ce ai babu ma shi balle ya shiga. Asulin tushen aqidar da ta samu asuli kenan. Kamar wanda suka kirkiro aqidar, su asalin ba su ma yadda akwai aljanin ba ne. Sai ka yadda akwai abu, sannan me? Sannan kake yadda yana iya banna ko daidai. To kai amma sai ga me, wanda ba sai da aqidar ta hito, sai ya ce shi ya yadda akwai aljani, amma bai yadda ya shiga ba. Ana fahimtar? Sai su ce maka a sihiri, sai su ce me sihiri? Sai ka ce a sihiri shine mutum ya kulla yarjejeniya da aljani dan a yi ɓanna. Sai ce ai babu aljanin. Tunda babu aljani, akwai sihiri? Babu. To irin waɗannan aƙidu wanda kaji tushensu, su ne yau waɗansu suke ɗauka da suke tsammanin sun fahimta ne, ba san tushen aƙidar ba. Kamar abin da aƙidar ta aihuwar shi ne mutum yake ɗauka, amma me asulin aƙidar bai san daga ina ta hito ba. Kamar ka samu 11 ne a yau yana brevet ko yana bac, ya zo ya kama maka wani exercice na math, ka yi mai corrigion shi, sai ka bashi résultat, sai ya riƙe résultat kawai, ita yadda da ita, amma formule ɗin da aka bi da ƙa'idodin da aka bi aka samu résultat ɗin, bai san daga ina ka hito ba. To kamar irin wannan ne. An fahimci wannan? Da haka sai ka samu suna inkarin aljannu, su ce babu aljannu, su yi inkarin sihiri, su ce babu sihiri, su yi inkarin cewa babu mala'iku. To alhali kuma nassoshin wahayi na Qur'ani da sunna sun tabbatar da cewa akwai mala'iku. Allah ya gai wannan a Qur'ani, Annabi ya gai wannan a Qur'ani sallallahu alaihi, a hadisi sallallahu alaihi wasallam, sannan a zahiri sahabbai sun ga mala'iku. Wannan yana da cewa abin da zai ƙara tabbatar maka da cewa mai halittu ne. Lokacin da Jibril yake zuwa gurin Annabi, wani lokaci ya ɗauki siffar Dihya, sahabbai sukan gan shi ai. Wani lokaci kuma ya ɗauki siffar wani mutumin da ba wanda ya san shi, sahabbai sukan gan shi. Ya zo, ya zo da ya tambaya, daga baya ya tashi. Sai daga baya Annabi ce musu wannan da ya zo Jibril ne. In aka zo yaƙin Badar ko abin da ya kama da haka, wanda mala'iku ke saukowa, sai kai sahabbai su ce mun gan su da rawunan su, mun gan su da idonmu. Wannan sai nuna cewa mala'iku halitta ce ta musamman, akwai ta, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa khuliqatil mala'ikatu min nur, an halicci mala'iku ne daga ainihin haske. Da haka musulmi in za ka yi addini, dole za ka yi shi ne da Ƙur'ani da sunna, kuma bisa kan mahanga ta da suke magabata. In ba haka ba kuma ɓacewa za ka yi. An fahimci wannan? Sai za ku ga duk wanda suka saba ma wannan ka'idar ta bin Qur'ani da sunna bisa kan fahimtar magabata, sai ga mutum ya bata. Musamman irin wannan zamani na wanda zaka ga fitintinu sun yi yawa ta kowane ɓangare, ta kowane ɓangare za ka samu. Yanzu ka ɗauki misali ɓangaren masu inkarin hadisai kawai, wannan su kaɗai tun daga tarihinsu da suka fara bayyana zuwa yau, in muka ce za mu yi darussa kan wannan, sai a yi darasi 200 ba gama ba, da su da tarihinsu kawai. Tun daga in za ka yi magana kan wannan, dole za ka yi magana kan khawarijawa, dole za ka yi magana kan 'yan shi'a, dole za ka yi magana kan mu'tazilawa, mutakallimuna umuman, daga mu'tazilawa, jahmiya, kullabiyya, ash'ariyya, maturidiyya, wannan duk suna da matsala da hadisi. Kamin ka zo ka fara tattauna al-mustashriqun, Su mustashriqun, kamar yadda malamai ke fassara su da Hausa, 'yan ciranin addini ake kiransu. Asalin su ba musulmai ba ne, Yahudawa da Kiristoci wanda suka shigo garuruwan musulmai, waɗansu su ma suka yi jami'o'in musulmai don su koma su yaƙi musulunci. To kuma da suka zama malamai, suka sakaranci addini, da suka koma a ƙasashensu sai suka buɗe ɓangaruruwan karantar da addini a jami'o'i. Su kahiran suke karantar da musulunci. To in musulmi ya je can yayo karatu, in ya dawo da tunaninsu zai dawo ya rinka rusa ku. Kamar yanzu ka ɗauka irin manya-manyan mustashriqu da aka yi, irin su me ake cewa Goldziher, irin su Joseph Schacht da makamantansu, da ɗalibansu wanda suka yi karatu a hannunsu, irin su Taha Hussein. Taha Hussein a Faransa ya karatu, Jami'at Sorbonne, kuma musulunci ya je ya koya. Ko mu ce ya je ya ce ya yi karatun addini a can. Za ka ji shi har Ƙur'ani suka yake, har Ƙur'ani. Yanzu misali, qul ya ayyuhal kafirun, ba Allah ya ce lakum dinukum waliya din ba? Ya ce wannan salon wanda bai da hujja ne kawai. Kamar yanzu ana tattauna, in baka da hujja sai ka ce riƙe naka in riƙe nawa, rishin hujja ne kawai. Wannan irin su Tawus, irin su Ahmad Amin. Ahmad Amin yana da rubuce-rubuce da ya mafi shaharar littafan shi guda huɗu ne: wani Fajrul Islam, Duhal Islam, Zuhurul Islam, littafai har guda huɗu yayi. To su kuɗin suka zauna da shi da Taha Hussein da Al-Abbadi, suka ce a sake karanta musulunci, sabuwar bita. Aka ce kai Taha Hussein ƙwararre ne a harkar adabi, kai zaka tattauna wannan bangara. Kai kuma Al-Abbadi ƙwararre ne a tarihi, kai zaka karanta wannan bangara. Kai kuma Ahmad Amin, abin da ya shahi aqliyar musulunci, wato aqidu, hadisi da sauransu, su zaka tattauna. Suka zo suka dasa nasu bala'i. To kaga mustashriquna na dan. Sannan in ka aje mustashriquna, in ka zo kuma akwai al-aqlaniyun. Al-aqlaniyun din su duk ba abin da suka tsana duniya kamar hadisi. Duk abin da za ka karanta musu na hadisi sai sun auna shi da kwakwalwarsu, in ta karɓa hadisin ya inganta, in ba ta karɓa ba bai inganta ba. To su kuma mafi shahara daga cikinsu a wannan zamanin, ko kuma a tarihin wannan makarantar, shine Jamaluddin al-Afghani. Shi Jamaluddin al-Afghani wani mutum ne wanda yake ghamid, wani ɓoyayye, wani rikitaccen mutum ne a tarihi. Ɗan wace ƙasa ma ne masu bincike sun kasa tantancewa. Waɗansu ce ɗan Iran ne, waɗansu ce ɗan Pakistan ne. Kuma irin yadda ya samu karɓuwa a duniya, abun zai baka mamaki. Ka shi shi a Misra, ka shi shi a Ingila, ka shi shi a France, ka shi shi a India, ka shi shi a Iraki, ka shi shi a Iran. Haka kuma duk inda ya zo ofisiyal lama ake tarbon shi, gwamnati ce ke tarbon shi. Tun yana ɗan samarin shi, shekaru 20, 22, 23, kuma ya tsunduma a harkar siyasa. Kuma su yi ba malamin addini ba ne. Abin da ya karanta abu biro filosofi da math, ita ce takassus, ita ce speciality din shi, su ne ya karanta. Amma kuma ya naɗa kanshi a matsayin malami wanda yana tafsiri, yana magana kan siyasa, yana magana kan sharhi da abin da ya kai duk addini. To ba abin da ya tsana kamar hadisi, kuma ba abin da ya tsana kamar hadisi, wanda Jamaluddin al-Afghani kenan. Sannan ga irin ɗaliban shi wanda suka biyo, wanda suka tasirantu da shi, irin su Muhammad Abduhu. Shi wa Muhammad Abduhu, abun mamakin ma shi ne, shi wa mufti ne a ƙasar Misra kuma malamin addini, amma a France suka haɗu da Jamaluddin al-Afghani. To daga can ya tasirantu da shi. Shi da an malamin addini, shi ya koma bin filosof ɗin. To haka zaka wannan almadrasar aqliya suna da yawa. Sannan in ka gangaro ga 'yan almaniya wanda ke ba almaniya kariya, ga alhadafiyuna, duk ga sunan ko ina, ga liberaliya, duk waɗannan suna da matsala da hadisi. Kenan me mahitarka? Kawai ka je kai karatu malam. In ba ka za a yi ta kaɗa ka ne kamar ƙwallo, wancan ya buga kai yamma, wancan ya bugo kai kudu, ka ce ka ruɗe, dole ka ruɗe mana. To duk mutumin da ya ce zai aje hadisi daban, ya aje ƙur'ani daban, kawai ƙwaƙwalwarka za ka sa gaba, wallahi dole ka ɓace. To bayan wannan sai malai ce al'imanu bil kutubil almunzala, Imani da littattafan da Allah madaukakin sarki ya saukar. Al-kutub su ne, na'am, eh, mun karanta wannan, ma an kara wujudal mala'ika faqad kafara bi ijma'il muslimin. Al-iman bil kutub al-munzala, imani da littafan da Allah ya saukar. Fa inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, qad anzala, ya saukar, ma'a kulli rasulin, tare da kowane manzo, kitaban, ya saukar da littafi. Wannan ya daga cikin fassarorin da malamai suke ma manzo, su ce manzo shine wanda Allah ya bashi littafi, annabi kuma an aiko shi yayi da'awa ya ci gaba da karantarwar wani annabin da manzon da ya gabace shi ba bashi littafi ba. Kama kala ta'ala, kamar da Allah yake cewa: wala qad arsalna rusulana bil bayyinat, haƙiƙa mun aiko manzanninmu bil bayyinati, da hujjoji, wa anzalna ma'ahumul kitaba, mun saukar da littafi tare da su, wal mizana, da ma'auni wanda ake tantance gaskiya da ƙarya, li yaquma an-nasu bil qist, dan mutane su tsayu da adalci, dan mutane su ainihin tsayu da adalci. To wannan sai nuna cewa Allah ya saukar da littattafai. To imani da littattafai, daga cikin abubuwan da ya kamata musulmi ko ya wajaba musulmi ya sani, at-taura, injila, zabura, alqur'ani da sauransu, waɗanda Allah ya saukar, wajibi ne ka imani da su. An fahimta? Amma yanzu in ka cire alqur'ani, babu littafi guda ɗaya a duniya wanda Allah ya saukar wanda za ka buga ƙirji ka ce yana yadda aka saukar da shi, babu shi. Bambancin su da alƙur'ani shine, shi alƙur'ani da Allah ya saukar da shi sai ya ɗauki lamunin shi zai kare shi. An fahimta? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Shi ƙur'ani Allah ne da kanshi zai tsare shi. Da haka akwai shi a rubuce ko babu shi a rubuce, ba zai salwanta ba. Za ka iya zuwa ka yi rubutu, abinda ka rubuta ɗin nan, kamin ka rubuta shi daman ka hardace shi. Shi yasa a tarihi ba wani littafi da aka taɓa yi ma hidima kamar ƙur'ani, babu shi. Littafin da dai ya samu hidima da kulawa da harda, babba ya hardace, tsoho ya hardace, yaro ya hardace, mace, yaro, namiji, kowa. Mutum ya bada tsawon rayuwar shi, ya zauna shekara 40, 50, 60, ba abin da yake sai karantar da littafin kadai. Ƙur'ani kawai ya samu wannan. Ƙur'ani kawai ya samu wannan. Gwada har da Bible kaga zaka sha mamaki, ka je ka gwada ka gani. Amma Ƙur'ani sai ga yaro da shekara 7 ya hardace Ƙur'ani, ko shekara 10, kuma duk kaihin hardarka da kayi tuntuɓe ko yaro ya san kayi. Kai wani lokaci ko ba a gyara ma, kai ma a ranka kana jin ayan nan akwai abin da ka baro, ko da baka karanta ta daidai ba, kai da kanka wani lokaci a ranka kana jin akwai abin da ya faru. Qur'ani kawai samu wannan hidimar. Shi yasa wani daga cikin Yahudawa da yake bincike game da addinai, ta wannan ɓangaren yasa ya yi imani da musulunci. Ya ce da ya bibi tarihin littattafan da Allah ya saukar, ya ce babu littafi guda ɗaya da kake da tabbas ɗin yadda aka saukar da shi yana nan har yanzu, ce in banda Ƙur'ani. Yanzu da za ka samu al'injil, injila da suke cewa asuli an kawo ta ne kan abu biyu, akwai al'adul qadim da al'adul jadid. To in ka tambaye su waɗannan littattafan da aka tara suka zama injila, ina isnadin su zuwa ga Annabi Isa ko ina isnadin zuwa ga Annabi Musa? Babu. Ba su iya baka cikakken tarihin waɗanda suka rubuta su. Amma Alkur'ani fa abu ne a bayyane, wane ya karantar da wane, wane ya karantar da wane, har zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka yana nan yadda Allah ya saukar da shi. Amma duk da cewa an canza waɗannan littattafan, da yau za a kama ka ce wannan zabura ce ko a ce ma wannan injila ce, ba za ka ce dukkan ta ƙarya ba ne. Saboda ka ce dukkan ta ƙarya, ta yiwu akwai ragowar wani abu a ciki wanda Allah shi ne ya gaye shi. Da haka Annabi ya bada wata ka'ida, ya ce ku bada labaru game da Banu Isra'il, ko kuma in sun gaya muku labari kar ku ƙaryata su, kar ku gaskata su, saboda baka da tabbas ɗin abin da ya gama maganar Allah ce ko ba magana ba ce ta Allah madaukakin sarki. Sannan duk littafin da suka gabata a bana gaba an shahe dokar su. Yau ba za ka buɗe zabura ba ka ce kai malam mai zabura ne, da zabura za ka yi wa'azi, da zabura za ka yi aiki.
An shahe dokarta. Shi yasa Allah ya ce game da Alqur'ani, wa muhaiminan alaihim. Duk waɗannan littafan Qur'ani ya mamaye su, ya shahe dokar su gaba ɗaya. Sannan da muka ce Qur'ani Allah ya ɗauki lamunin kiyaye shi, waɗancan littafan da suka gabata malaman su Allah ya ɗora ma wajibin su kula da su, bi mastuhfizu min kitabillah. Nauyin kula da Attaura ko Injila ko Zabura ko sauransu, waɗannan Allah madaukakin sarki shi ne ya ɗora ma malaman su lamuni su kula da shi, su kula da Injila, su kula da Zabura da ainihin sauran littattafan. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa kana nasu, mutane sun kasance ummatan wahida. A can da a karon farko mutane sun zamanto al'umma guda ɗaya akan tauhidi da imani, ba shirka. To sai aka samu saɓani, kamar yadda Allah ya a ɗaya ayar, wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu. Mutane sun kasance al'umma guda ɗaya kan hanya guda ɗaya, fakhtalafu, sai suka yi saɓani. Da haka nan sai Allah ya ce bayan saɓanin, fa ba'atha Allahu nabiyina, sai Allah ya aiko manzanni, wanda waɗannan annabawan mubashirina, suna mutane albishiri, wa munzirina, suna musu gargaɗi. Wato kaga annabawa sun zo su gyara mutane ne bayan lalacewarsu. An fahimta? Shi yasa zaka ga da annabawa da magadansu, malamai kenan wanda suka tsaya kan da'awar annabawa, su ba wai mutanen kirki ba ne kadai, a'a, su sun gyaru, neman gyara suke yi. An fahimci wannan? Da haka ka zamanto gyararre mai gyara ya yi ka zamanto gyararre kadai. Kai ka gyaru to ka tsira. To kuma bayan wannan sai kai ƙoƙarin kawo gyara. To amma fa kawo gyara shi kun ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Daga lokacin da ka ce gyara zan kawo, to duk wanda ba mutumin ƙwarai ba ne to ya buɗe hada da kai kenan. Bai son ganin ka, zai tsane ka, bai son harkar gare ki ma ka da mutane. Yanzu akwai wanda in yana samu ko duk duniya a ruhe wa'azi kawai. An fahimta? Wani bawa Allah da wata rana ake hira sai ake cewa garin ku za mu zo za mu kawo wa'azi, sai ce a su zaune suke lahiya lau, kara zuwa kawo musu rigima. Wato wai wa'azi ne rigima, kuma da gaske ke ba wai wasa ba, kar a zo a kawo musu rigima. Sai Allah ya ce wa anzala ma'ahumul kitab, Allah ya saukar da littattafai tare da annabawan nan, bil haqqi, da gaskiya, li yahkuma bainan nas, domin Allah ya hukunci tsakanin mutane, fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka yi saɓani. Tunda an dare, an rabu, an yi saɓani, to sai Allah ya aiko annaba da littattafai sai su gaya wa mutane ga abin da a daidai, dan a bayyana wane ne ke kan gaskiya bayan an yi saɓani. Sai ya ce wa makhtalafa fihi, ba waɗanda suka yi saɓani a cikin littafin, illa alladhina utuhu, sai dai waɗanda aka baiwa shi, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu, baghyan bainahum, saboda ƙetare iyaka tsakaninsu. Nan Allah yana magana ne kan Yahudawa, ko mu ce Ahlul kitabi gaba ɗaya, da Yahudu da Nasara sun sani cewa Annabi alaihi salatu wassalam zai zo, sun yadda da wannan, sun sani. Amma kamin ya zo suna akan wannan. Walamma ja'ahum ma arafu, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Lokacin da abin nan da suka sani, annabin nan da Allah ya ba su labari a littattafansu cewa zai bayyana, wanda Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san annabi yadda suka san 'ya'yan cikinsu, to kafaru bi, sai suka kahirce. Saboda mai waɗansu suka ce kawai a ai bai hito cikin kabilarsu ba. Kaji 'yan kabilanci kenan. Ka sa ko wanda har a addini sai ya saka kabilanci, sallah ma in zai bi sai ya duba ga wannan dan kabilar su ne ko ya ne. To waɗansu Yahudawan kabilanci ya su imani da Annabi alaihi salatu wassalam. To shi da Allah ya ce wa makhtalafu fihi, ba su yi saɓani a cikin gaskiyar ba, illa wa makhtalafa fihi, ba suka yi saɓani game da littafin, illa allazina utu, so wanda aka baiwa littafi, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu, baghyan, saboda kememe da ƙetare iyaka tsakanin su. Sai Allah ya ce fa hadallahu allazina amanu, sai Allah ya shiryar da waɗanda suka yi imani, limakhtalafu fihi, cikin abin da suka yi saɓani akai, min alhaqqi, zuwa min alhaqqi, na gaskiya, bi iznihi, da izinin Allah. Wato sai Allah ya shiryar da muminai masu imani zuwa ga gaskiya.
Wallahu yahdi man yasha'u, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya. To sai mu kwana anan saboda kurewar lokaci. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.